KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da warhaka. Kuna tare da mu a nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi, inda muka samu bakuncin Alhaji Yahaya Sarki, SA Media na mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu da ke a jihar birnin Kebbi. Masu kallonmu, in ba ku sha'afa ba, kwanakin baya Alhaji Yahaya Sarki SA Media mun samu bakuncin sa, inda muka tattauna da shi akan abubuwan da suka shafi jihar nan tamu ta Kebbi, ci gaba da alfanu da kuma ƙudurorin wannan jihar Kebbi. Musamman Alhaji Yahaya Sarki ya sake ziyartar mu, za mu tattauna akan wani sha'ani da yake shirin faruwa gobe a nan jihar Kebbi a Haliru Audu Stadium da ke nan birnin Kebbi, inda za a shirya da wani gangamin taro mai suna We Stand with Ƙaura. Wannan dalilin yasa muka samu bakuncin SA Media don mu tattauna da shi akan wannan taron. Ranka ya daɗe, barka da shigowa Ƙauran Gwandu TV.
Masu kallon mu, assalamu alaikum.
Lokacin al'umma ana ta habu-habu gobe ta yi a shirya da wannan taron. Shin wannan taron da za a shirya suwa mai suna We Stand with Ƙaura a stadium na Haliru Audu da ke nan birnin Kebbi, menene makasudin wannan taron, menene kuma manufar wannan taron da ake so a shirya?
To jama'a, assalamu alaikum. Ina ƙara nuna farin ciki na a ziyartar wannan gidan talabijin na Ƙaura TV mai farin jini, ba ma a jihar Kebbi ba, a faɗin Najeriya a gaba ɗaya, saboda irin shirarruwansu da suke watsa ma al'ummar duniya na wayar musu da kai, nishaɗantar da su da kuma ilmantar da su. Muna ƙara yi muku addu'a, Allah ya muku jagoranci kuma ya ba ku nasara.
Amin.
To alhamdulillah, ka yi mini tambaya akan taron da za a gudanar gobe insha Allahu a babban filin wasa na Haliru Abdu mai taken We Stand with Ƙaura. Waton abin nuhi, muna tare da mai girma gwamna Ƙauran Gwandu, muna tare da shi kuma muna bashi goyon baya. A na matsayina ɗaya daga cikin kwamitin yaɗa labarai na wannan gangami da za a yi, na ga ya dace domin in kawo muku ziyara, in ɗan yi bayani akan wannan taro da za a yi gobe insha Allah. Wannan taro dai, makasudin kirawo shi ko kuma haɗa shi shine domin ganin irin ƙwazo da kuma zimma da kuma hazaƙa ta mai girma gwamna na kawo ci gaba a jihar Kebbi na ɗan ƙanƙanin lokaci. Shi ne ya sa wasu mutane masu rajin dimokuraɗiyya, masu son ci gaba, aminai ne na gwamna, suka ga ya dace su shirya wannan gangami a duk a aika gayyata a duk ƙananan hukumomi 21 da muke da ita a nan jihar Kebbi, domin mutane su zo su taru, na ɗaya a yi ma gwamna godiya bisa ga irin ayyukan da yake kawo muna na ci gaba a jihar Kebbi. Sa'an nan kuma a nuna mishi cewa lalle muna buƙatar ya sake tsayawa a 2027 idan rayuwar mu ta kai, ya sake ci gaba da ayyukan shi na alheri. Shi ɗan adam a koyaushe ya abin alheri, ka nuna ka ji daɗi kuma ka yaba mishi, to in Allah ya so ka ƙara mishi ƙarfi domin ya ci gaba da waɗannan ayyuka na alheri. Da in ma yana gyangyaɗi ko kuma ƙila ya ɗan karkace, to wannan shi zai sa ya farga cewa, a to ashe mutane na kula da abin da nake yi.
Kuma sun yaba. To bari in ƙara zage damcina domin in ga cewa abin da nake yi ƙila ma na ƙara bisa ga abin da nake yi na ci gaba. Ina ganin duk ɗan jihar Kebbi ya ga irin ci gaban da aka samu a jihar Kebbi na ɗan ƙanƙanin lokaci shigowar bawan Allah wanda yana bisa kujerar mulki bai ma ko kai shekara 2 ba. Amma a ƙaramin misali, a dibi babban birnin jihar Kebbi, wato Birnin Kebbi, yadda ya maishe ta wata ƙaramar London. Duk inda ka zagaya an zuba tituna, tituna kuma ba wai just ordinary tituna ba, manyan tituna four lane. Ga sun da shigowarka za ka ga tituna, ga solar street lights, ga magudanan ruwa nan waɗanda duk titin da ka je za ka ga suna tafiya tare da waɗannan magudanan ruwa da abin da ake ce ma pavements, waɗanda su gefen titi suke, waɗanda masu tafiya ƙasa suke amfani da su. Kai a taƙaice dai in ɗan abin nan kwatanta muku, Birnin Kebbi ta zama wata kamar wata alƙarya yanzu, wanda kusan duk wani baƙo idan ya shigo ta zai alfahari kuma za ta ba shi sha'awa. Kuma mu 'yan jihar Kebbi muna bugun gaba da cewa ita ce babban birnin jihar Kebbi saboda irin ci gaban da wannan bawan Allah ya kawo. Akwai ayyuka da dama. Misali yanzu ga abin da aka kammala amma ba a buɗe ta ba, tashar mota, wanda yake kowa ya san da yadda wannan tashar mota take. Idan ka zo ba ka so ka sake shiga wurin saboda irin ƙazantarta da yadda wurin yake yamuce, musamman ma idan aka samu ruwan sama. In kana baƙo ka zo wannan tasha ɗin, abin dai ba a cewa komi, Allah ya sauƙa. To ina son yanzu mutum ya samu lokaci ya je wurin, ya bambanta wancan lokaci da yanzu. Lallai zai ɗaga hannu ya ce, "Kai, lallai sai ƙaura." Bayan haka nan ya je kuma ga babbar sakatariya wadda aka yi, wadda sai muna bugun gaba da ita duk Najeriya, duk Najeriya, duk inda aka yi wannan sakatariya, to ta ɗauki sunanta Ultra Modern Secretariat, wanda duk ma'aikatun nan jihar Kebbi nan za su dawo a wuri ɗaya, wanda zai sauwaƙa musu yadda suke gudanar da ayyukansu da kuma irin kayayyakin aiki da aka samo musu na zamani. Bayan da haka kuma akwai aikace-aikace da yawa waɗanda mai girma gwamna ya aiwatar da su. Ɓangaren lafiya ne, ka ce ɓangaren lafiya ne, ga ɗakunan shan magunguna nan da aka ƙara inganta su, kuma aka ɗauki ma'aikatan lafiya waɗanda za su kula da waɗannan wuraren shan magunguna kusan 500, bayan wasu 233 waɗanda da suna on abin da ake ce ma temporary, wanda ba a yi confirming nasu ba. Amma sun yanzu mai girma gwamna ya ba da izini sun zama ma'aikata na dindindin. Ga kuma gyare-gyaren da aka yi na ɗaukaka asibitoci ta Birnin Kebbi, ta Zuru, ta Argungu da ta Yawuri. An maishe su manya-manyan asibitoci wanda duk inda kake ɗan emirate ɗin da kake, misali kamar ɗan Yawuri emirate haka, ba sai an ɗauko mara lafiya an kawo shi a Birnin Kebbi a ce Sa Yahaya ba. An samar musu duk kayayyakin aiki da kuma likitoci waɗanda ba a buƙatar a ɗauko marasa lafiya domin kila babu wata na'ura a wannan wuri ɗin. So kaga kamar ƙananan hukumomin su Danko Wasagu, su Fakai, ba sai sun zo nan Sa Yahaya Birnin Kebbi. Yawwa, kaga kila in ma kai la'akari da nisa, kafin a kawo mara lafiya ai ya tagayyara. To amma in ga asibiti a nan A garin Zuru. Kaga duk waɗannan ƙananan hukumomi da ke cikin wannan emirate, kawai sai a ɗauko mara lafiya a kawo shi. In ka ɗauko haka ɓangaren ilimi, ga makarantun ne na ana ta gina bila adadin, ga biyan makaranta, kuɗaɗen makaranta na WAEC da tun lokacin da mai girma gwamna ya hau kujerar mulki ba a taɓa, bai taɓa kasawa ba na biyan kuɗin ɗalibai na WAEC ba. Kuma duk ɗan cikin ɗalibin jihar Kebbi ana biya mishi wannan kuɗi. Bayan haka ga kuɗaɗen da ake biya na ɗalibanmu da ke ƙasashen waje suna karatu, wayanda ke kamar su India da su Egypt da dai sauransu. Duk ɗalibai, inda ɗan jihar Kebbi kake, to gwamnatin jihar Kebbi ta ɗauki nauyin biyan kuɗin makarantarka. Ga kuma ɗalibanmu da ke karatu a nan manyan jami'o'i na Najeriya, su ma duka mai girma gwamnan jihar Kebbi, ganin irin nauyi da ya ma iyaye yawa, ila kana da ɗaya guda biyu ko uku, kaga ba ƙaramin abu ba ne wannan lalura ta biyan kuɗin makarantarsa. Da wani zaka ji lalurar ci da iyali, ko lalurar rashin lahiyar yara, ko lalurar biyan kuɗin makaranta. To a ganin haka nan ne ya ce a jihar Kebbi yanzu ilimi ana bashe shi kyauta.
A ranka ya daɗe, idan muka yi duba da jihar Kebbi da kuma shi mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, idan muka yi duba da sauran gwamnonin Najeriya baki ɗaya, za mu ga kamar kowanne gwamna da irin nashi salon mulkinsa. To ya yanayin salon mulkin shi mai girma gwamna yake na jihar Kebbi? Saboda me? Saboda kamar yanayin salon mulkinsa ya sha bamban da na wasu. Yaya kake ganin yanayin salon mulkinsa?
Haka ne, gaskiya salon mulkin shi na da bambanci da wasu shugabanni da suka wuce. Abin da ya sa ce yana da bambanci, mutum ne idan ya magana zai yi ta bisa akan alkawari, kuma yana son ku ku shaida lokacin da ya wannan abin. Zai sake dawowa ya ce muku, na yi muku alkawari kaza, na cika wannan alkawari. Bari in baka ɗan wani, koyaushe ina tuna da wannan abu. Da yake ni an yi wancan gwamnati da ni wadda ta shuɗe, kuma cikin ikon Allah, mai girma gwamnan jihar Kebbi, shi Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya sake dawo da ni bisa ga wannan mukami na mai ba gwamnan shawara akan kafafen yaɗa labarai. Wato akwai wani abu wanda ya bani sha'awa sosai game da shi. Akwai wani, idan lokacin da muka na fita campaign, akwai wani na kusa-kusa ga gwamna. Abin da ya sa nace na kusa-kusa ga gwamna, a duk inda gwamna yake suna tare. Ya kira ni, ya ce, "SA, da Allah ina son in yi magana da kai. Ina son duk inda gwamna ya tafi, duk ƙaramar hukumar da gwamna ya tafi, duk wani ƙauye da gwamna ya tafi, alƙawarin da gwamna ya yi, ina son ka rubuta mini shi, ka yi mini documenting ɗin shi." Shi ya ba da wannan izini a yi mishi.
To fa.
To ka san in ba mutum ne mai son cika alƙawari ba, da ba za a bani izini in yi wannan abu ba.
Gaskiya. Sai dai ki zama to a madadin siyasa.
To wallahi Ƙwarai da gaske. To ba shi ya yi shi akan siyasa ba ne. Abin na cikin zuciyar shi. Ba irin 'yan siyasa ne da za su hau mumbari ba su ce zan yi muku kaza, zan yi muku kaza. A'a, wannan an yi shi ne, Allah shi ne shaida. Wallahi nake gaya maka, tsakanina da wannan wanda yanzu permanent secretary ne, wanda ya bani wannan aiki din. Ya ce, "Don Allah, duk alƙawarin da mai girma gwamna ya yi, ka rubuta ka aje." To gashi da kanshi gwamna ya ce, cikin ikon Allah na cika kashi 75 cikin alƙawarin nan da ni muku. Bai ma iya cika shekara 2 ba.
Gashi an cika kashi 70.
75, me ya rage? So gaskiya al'ummar jihar Kebbi, ina ƙara kira gare ku, mu haɗa kanmu. Duk mutum ɗan tara ne bai cika ɗan goma ba.
Babu shakka.
Allah ɗaya ke iya baka komi kashi 100 bisa 100 daidai. Allah ɗaya ke iya maka abu daidai wanda kake so.
A so wanne kira za ka yi ga su ɗaukacin al'umma da suka halarci wannan wurin, tunda ɗin guri ne mai ɗimbin jama'a?
Da kuma kiran da za ka yi ga sauran a kasan jihar Kebbi. Kwanakin baya mun samu 'yan kusan in ce jam'iyyar adawa PDP wanda suka canza sheka suka dawo APC. Dukkansu muna so mu ji wani kira za ka yi ga lokacin waɗanda suka dawo, da kuma maraba da kuke da su, da kuma irin yadda kuke kallon al'amarin. Me za ka ce game da wannan?
To, alhamdulillah, gaskiya ina cike da farin ciki sosai, saboda abin da muka gani ya ba mu sha'awa sosai. Ya nuna mutanenmu suna tare da mai girma gwamna, ba ma wai 'yan APC ba, har da 'yan adawa. Wala nake gaya maka, bisa akan irin kyakkyawan halayen mai girma gwamna na karamci da sakin huska da kyautata ma al'umma, da irin yadda yake gudanar da mulki na ganin cewa ya rungumi kowa da kowa, bai nuna bambanci ga kowa da kowa. In dai ɗan jihar Kebbi kake, to mai girma gwamna ya buɗe hannu ya rungume ka.
Kallon mu, alhamdulillahi, a ƙarshen tattaunawar tamu kenan da SA Media Alhaji Yahaya Sarki, wanda ya ziyarce mu kuma inda muka tattauna da shi akan gagarumin taron da za a shirya su a gobe a nan stadium da ke nan birnin Kebbi, wato Haliru Ado Stadium da ke birnin Kebbi, inda aka shirya da gangamin taro mai suna We Stand with Kaura. A masu kallon mu, sai ku biyo mu gobe idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu, domin ku ga yadda wannan gangamin taron zai yi wakana. A kada ku sha'afa, kuna tare da mu daga nan Kauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. A madadin ni Bello Edalijan da na gabatar muku tare da abokin aiki na Alhaji Hayyabi Abubakar. Ma'asalam.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.